ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maraukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Riyadu Salihin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi. Allah Maraukakin Sarki ya rahamshe shi. Yau 20 ga watan Shawwal, hijiran Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1442, wanda ya zo ɗaya da 1 ga watan Jun shekara 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryam in saha, idan tarihi ya inganta. Wannan insha Allah zai kasance darasinmu na 33 a cikin wannan littafin. Idan ba mu manta ba, kai tsaye muna wannan karatun ne daga masallacin Brains and Hammers Life Camp, birnin tarayya Abuja. Muna babin ikhlasi da tauhidi. Wannan kuma hadisin da muke kai shine hadisi na ƙarshe a wannan babin, babin da yake magana akan ikhlasi da niyya. An kulla babin ne ya kasance babi na farko saboda duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa, innamal a'malu bin niyyat, ayyuka gabaki ɗaya suna tattare da wato niyoyinsu ne. Kenan an zo da niyya da jam'i niyyat, ashe niyoyi akan same su saboda mai niyya yakan sha bamban. Sa'an nan kuma wa innama likulli imri'in ma nawa, duk mutumin da ya yi nufin wani abu da niyyarsa, to wannan abin da ya nufa da niyyarsa shi zai samu. Wato innamal a'malu bin niyyat, kamar da muka ja karatun baya, shine sabab, wa innama likulli imri'in ma nawa shine natija. Kenan duk wanda ya nufi alkhairi da aikinsa zai samu alkhairi, duk wanda ya nufi wani Allah da aikinsa zai gamu da sharri. Shine wa innama likulli imri'in ma nawa, shine natija. Ina fata mun gane. Kuma muna da ƙa'ida fiqhiyya wanda ake cewa al'umuru bi maqasidiha, duk wani al'amari yana tare da maqasudinsa, abinda mutum yake nufi da wannan al'amarin. Saboda haka wannan babin mai girma ne sosai. Malam ya fara littafin ne da shi. Muna hadisi na ƙarshe a cikin babin. A makonni 2 da suka wuce mu yi magana akan wanda ya ruwaito hadisin, shine Abu Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma. Mun yi tarjama a kan shi, mun ji abin da Hafiz Shamsuddin Az-Zahabi ya faɗa cikin Siyaru Alamin Nubala a mujalladi na 4 game da wannan babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana wajen awa 1.5 kenan akan wane ne wannan sahabin, kuma ban ma gama zance akan shi ba. Amma dai kai tsaye za mu shiga kan hadisin saboda mu samu fa'idar da yake cikin hadisin. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu shiga sabon babi a cikin littafin. Za mu sake karanto hadisin sai mu ji bayanin da malamai suka yi game da hadisin. Wa an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma qal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. قال رجل منهم: اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران، وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا، فنأى بي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما، فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين، فكرهت أن أوقظهما وأن أغبق قبلهما أهلا أو مالا، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر والصبية يتضاغون عند قدميه، فاستيقظا فشربا غبوقهما. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. قال الآخر: اللهم إنه كانت لي ابنة عمي كانت أحب الناس إليها، وفي رواية: كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء، فعرضتها على نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين، فجاءتني فأعطيتها 120 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت حتى إذا قدرت عليها. وفي رواية: فلما قعدت بين رجليها قالت: اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه. فانصرفت عنها وهي أحب الناس إليها، وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. وقال الثالث: اللهم استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله، أدي إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال: يا عبد الله، لا تستأذه بي. فقلت: كل ما ترى، نعم، فقلت: لا أستأزئ بك. فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. متفق عليه. Allahu akbar. Wannan hadisin, kamar yadda muka ji, hadisi ne daga Abu Abdurrahman Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah Maɗaukakin Sarki shi kare yadda a kansu da shi da mahaifinsa. Mun yi tarjama a makonnin da suka gabata. Qala, wato Abdullahi dan Umar kenan, ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi mai ƙarfi ne sosai, ji yayi ba labari aka bashi ba. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na'am, ya ce na ji manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yana cewa: intalaka thalathatu nafarin Mimman kana qablakum. Intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum hatta awahumul mabitu ila gharin fadakhaluhu. Yace wato mutane uku, thalathatu nafarin, wato idan aka ce maka nafar, a wani ruwaya aka ce rahatin, rahatin wato ana magana ne akan wato mutane wato sama da uku zuwa 10 haka, da ba su kai 10 ba, shine rahat. Alaisa kazalik? Na'am. Sai ce mimman kana qablakum, na waɗanda suka zo gabaninku sun fita. Kun gane maganar? Hatta awahumul mabit, za mu yi tarjama a kurkuce sai mu fara tafsilan. Hatta awahumul mabitu, har sai wato dare ta yi masu, ba su da inda za su kwana, sai suka shiga cikin wannan kogon. Kun gane? Ila gharin. A wata riwaya na Sahih Muslim, Imam Muslim yana cewa sai aka fara ruwan sama, domin guduwa daga kada ruwa ta jike su sai suka shiga cikin wannan kogon. Wata ruwaya cikin Sahih Muslim, wannan muttafaqun alaihi. Hatta awahumul mabitu ila gharin fadakhaluhu, sai suka shiga cikin wannan kogon. Fanhadarat as-sakhratu min al-jabali, sai dutse ya faɗo daga tsauni, fasaddat alaihimul ghar, sai ta rufe musu wato ƙofar shiga cikin wannan kogon. Faqalu, na ce za mu yi tarjuma ne shaf shaf sai mu dawo mu yi wato sharhi. Faqalu, sai suka ce, innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Sai suka ce fa ba abin da zai tsirar da mu daga cikin wannan kogon da muka shiga da dutsen nan da ya rufe mana bakin fita, sai fa sai mun kirayi Allah madaukakin sarki da kyawawan ayyukanmu. Qala rajulun minhum, sai mutum ɗaya daga cikinsu, su uku ne dama, sai ya ce, Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, ya Ubangiji, na kasance ina da iyaye guda biyu waɗanda suka shekarunsu ya ja, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala mala, ni kuma ban kasance ina sha bayani a sharabahuma, wato kamar laban kenan, nono, kuma ana ce ma alghabuk shine shurb akhirun nahar, abin da mutum yake sha a nan da yamma haka, wato sai ce kamar nono kenan da ake tatsa. Sai ce na kasance ba na shan abun sha, misali nono, qablahuma, gabanin su, ahlan, wato iyalina, ba na shayar da iyalina, ba na ciyar da su kenan misali, wala mala, ko kuma abin da yake abin mallakansa kamar bawa kenan. Kun fahimci magana na? Gabanin iyayena. Fana'a bi talabu shajari, sai na je waje mai nisa ina biɗan itacuwa, yauman, a wata yini, falam urih alaihima, ay lam yarji, sai ban dawo zuwa ga iyayena ba, hatta nama, har sai da bacci ya kwashe su. Fahalabtu lahuma gabuqahuma, sai gashi ya riga ya tatsa masu gabuqahuma, shine abun shan su, nono. Fahalabtu shine laban kenan, yana ya riga ya tanadar masu nonon da za su sha. Fawajadtuhuma na'imaini, sai na tarar da su dukansu su biyu suna bacci. Fakarihtu an uqidhahuma, sai na kyamaci in tada su daga baccinsu da suke yi. Wa an aghbiqa qablahuma ahlan aw mala, abubuwa guda biyu, sai na kyamaci na tada su daga baccin da suke yi, kuma na kyamaci na sha wannan laban ɗin, nonon, gabaninsu, ko na shayar da iyalaina ko kuma abin mallaka na gabanin iyayen nawa, gashi kuma bana son tada su. Falabithu wal qadahu Ala yadayya antazir istiqazahuma, sai ya tsaya yana jiran su, gashi dai bai son ya tada su. Wal qadahu, al qadahu shine abun sha, kofi ko kuma abin da ya zuba wannan nonon a ciki. Ala yadayya, ga abun shan nono, ku duba halin da yake ciki, ga nonon, ga shi da abun shan, ga nonon a cikin mazubi a hannunsa. Antaziru istiqazahuma, ina jiran tashinsu daga bacci. Hatta baraq alfajru, ai tala alfajru, har sai da gari ya waye. Wasubiyatu yatadaghauna, ay yatabakuna, ga 'ya'yana kuma suna ta kuka. Yatadaghauna bi ma'ana yatabakuna, kamar yadda yake lisanul arab. Kun gane maganar? Inda qadamayyi, ga sunan a gefe na suna ta kuka saboda yunwa, ni kuma bana, wato al'ada ce saboda girmama iyayensa, kamar yadda za mu ji a sharhi. Sai ya kyamaci ya shayar da iyalansa gabanin iyayen nasa, kuma ya kyamaci ya tada su daga baccin da suke ciki. Kuma ga 'ya'yansa wa subiyatu, subiyan ko yatadaghauna ay yatabakuna, kamar inda muka ji lisanul arab, yatabakuna suna ta kuka. Inda qadamayyi fastayqadha fashariba gabuqahuma, ga suna yaran suna ta kagan suna jin yunwa, suna nan, yaro yana dan koke-koke haka. Kun gane magana na? Sai ga shi nan fastaiqadha, sai duka su biyu suka tashi daga bacci suka farka. Fashariba gabuqahuma, a wannan lokaci sai suka sha wato nonon su. Allahumma, kagan wannan sai ce ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika, idan dai na kasance na aikata wannan abin da na aikata, ibtigha a wajhika, ina mai biɗan fuskarka, fafarrij anna, ai ka kubutar da mu, ma nahnu fihi, abinda muke ciki muka samu kanmu a ciki, min hadhihi sakhra, na wannan dutsen da ya rufe mana kofan fita. Fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruj minhu, sai dan wani abu ya buɗe daga dutsen wanda bai isan su su fita daga wannan dutsen. Kun ga yanzu ne yace wajhika, ibtigha'a wajhika, ma'ana anan shine me mafhumul mukhalafa, ai la liyuqalu annani baran, kar a ce wai ni mai yi ma iyaye na biyayya ne. Ni ban yi bane saboda mutane su bi gari suna cewa ai wani mai wa iyayensa biyayya ne. Shine mafhumul mukhalafa. Kun gane? Ibtigha a wajhika, na yi ne domin ka. Shine halakar maganar da babin da muke kai. Kun fahimci maganar babin da yake magana akan ikhlasun niyya da ikhlas da kuma niyya, kyautata niyya. Kun gani yanzu na ibtigha a wajhik la li yuqalu yani annani bar, ba dan mutanen gari su faɗa cewa ai ni mai kyautata ma iyayena bane. Shine mafhumul mukhalafa. Fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruj minhu. Qala al-akhar, sai ɗaya daga cikin su, dama su uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ɗaya ya faɗi nasa, sai mutum na biyu sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, innahu kanat liya ibnatu ammi, na kasance ina da ‘yar uwata, wato cousin kenan, ɗiyar kawuna, cousin ɗinsa kenan. Kanat ahabban nasi ilayya, ta kasance mafi soyuwan mutane gare ni, wato yana matukar santa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa'a, na kasance ina son ta matukar son, irin son da namiji yake wa mace. Ya kamu da kogin soyayya kenan. Fa aradtuha ala nafsiha, yani talaba minha az-zina, shine ma'anan kenan, shine fa aradtuha ala nafsiha, sai na nime ta, na neme na sadu da ita, shine ma'anar magana, ya nime yi zina da ita. Famtana'at minni, yani sai ta hana a yi zinan da ita, sai ta ƙi. Wannan yana nuna cewa ai kanat afifa, wannan ta kasance cewa Yani kanat afifatan, mai iffa ce, tana da chastity, ba 'yar iska ba ce. Kun fahimci maganar? Hatta alammat biha sanatun min sinin, har sai da fari ya kama ta, wato tsanani na talauci da yunwa, fatara, sai da Allah ya jarabce ta da wannan. Hatta alammat biha sanatun min sinin faja'atni, sai ta zo zuwa gare ni. Kun sa hakan yana faruwa ko? Mace ta zo neman taimako, sai wani ya ce a'a, mu haɗu a hotel. Sai ta ce wallahi ni ba 'yar iska ba ce, ba za a yi haka da ni ba. Sai ta tafi. Sai Allah ya jarabce ta, sai ga talauci, tana ganin babu mafita, sai ta koma ga wannan mutumin, ba dan tana so ta yi zina ba, wai dan dai ta biya bukatunta na matsalan da ta shiga. Sai ta koma ga wannan mutumin. Irin haka ne ya faru haka. Sai ta komo wajensa, faja'atni, sai ta zo mini, fa'ataituha, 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 sai na bata 120 dinarin, sai na bata dinari 120, ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, saboda ta yarje mini na sadu da ita. Fa fa'alat, sai ta yarda. Hatta idza qadartu alaiha, har sai da na samu iko na aikata zina da ita. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, falamma qa'adtu baina rijlaiha, yayin da yani na zauna tsakanin kafafuwarta zai aikata zina da ita. Qalat, a lokacin tunda ita ba 'yar iska bace ko, sai ta ce ittaqillaha wala tafuddal khatama illa bi haqqihi. Nan take gashi ga ita yana dab da ya aikata zina da ita, sai ta ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, kada ka buɗe abin da aka rufe face sai da hakkin abin. Menene hakkin? In ma me ake kiran shi hakkin? Ko dai ta kasance misali a ce baiwar ce, ko kuma dama a nan abin da take nufi shine ya biya kuɗin sadaki ya aure ta. Ai mace ba ta zama halal ga mutum ba sai ya aure ta, alaysa kadhalik? To sai ta ce wala tafuddal khatama illa bi haqqihi. Kun ganga wato mata kenan masu iffa, masu tsoron Allah, masu chastity, masu ƙara kansu. Ga namiji yana so ya zina da ita, amma ita saboda ƙarfin imani, halinta, wato wani hali ne yasa ta yarda ma ta je wajen shi, amma duk da haka saboda ba halinta ba ne, sai da ta ce hali na farko ba hali na biyu ba ne nake nufi, wato wani yanayi ta shiga, wannan kuma ba ɗabi'anta ba ne, shine hali na farko ba irin na biyu ba ne. Shi ma balaga ne a Hausance ko? Kun gane magana na? Sai ta ce ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe abin da aka rufe, wato kakkai sadu da ni sai da hakki. Fansaraftu anha. Shi ko dama idan magana ya fito, kamar da mu ji, idan magana ya fito daga cikin zuciya, zuciya yake buga. Tunda ta faɗa da domin Allah, sai maganan ta bugi zuciyarsa nan take. Fansaraftu anha wa hiya ahabbu an-nas ilayya wa taraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha. Nan take sai tashi, sai ya bar wannan zinan da yake dab da ya aikata da ita, saboda ta ce masa ya ji tsoron Allah Maɗaukaki Sarki. Ya ce sai na barta, ban aikata wannan zinan ba, sai na bar mata zinarin da na bata. Bai karɓa ba kuma. Imani ya kai imani kenan, ta mai wa'azi. Allahumma, ya Ubangiji, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika, idan dai na kasance na aikata wannan abun ne, ban yi wannan zinan ba, ba don komai ba, na bar aikata wannan aikin ne domin nimar fuskarka, fafruj anna ma nahnu fihi, ka ɗauke mana wannan abin da muke ciki, ka kuɓutar da mu daga cikin wannan abin da muke ciki na dutse da ya rufe mana hanyar fita.
Fanfarajat as-sakhratu ghayra annahum la yastati'una al-khuruj minha. Sai shi ma da ya faɗa, sai dutsen ya ɗan buɗe, ba tare da dutsen ya buɗe masu irin da za su iya fita daga cikin wannan kogon ba. Wa qala thalith, sai mutum na uku sai ya ce, Allahumma, ya Ubangiji na, ista'jartu ujara'a wa a'taytum ajrahum ghayra rajulin wahidin. Wato yana da waɗanda suke masa aiki kenan. Sai na baiwa kowa hakkinsa, ghaira, wato ghaira rajulin wahidin, sai wani mutum ƙwaya ɗaya da ban samu na bashi hakkinsa ba. Taraka alladhi lahu, ya bar abin da yake hakkinsa na aikin da ya mini, wa zahaba, sai ya tafi. Fathammartu, kun gane? Fathammartu ai thammartu, thammara Allahu ma lahu tathmiran, shine ma'anar fathammartu, ai thammara Allahu ma lahu tathmiran. Allah Maɗaukaki Sarki sai ninka arzikin nan nasa da ya bari bai karɓa ba, sai zama wato sai bunƙasa. Hatta kathrat minhu al-amwal, har sai ya bunƙasa ya zama arziki mai yawa. Faja'ani, sai wannan mutumin ya dawo mini, ba'da hinin, bayan wani lokaci, bayan da lokaci ya ɗan shuɗe sai ya dawo mini, ma'ana watanni ko shekaru. Faƙal, sai ya ce, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajiri, ka bani ladan aikina, bani ladan aikina da na yi maka. Faƙultu, sai na ce, kullu ma tara min ajrik, duk wani abu da kake gani a wannan gonar tawa misali, min ajrik, daga cikin ladan aikinka ne, bi ma'ana naka ne, min al-ibili, na daga rakumi, wal baqari, da saniya, wal ghanami, da tumaki, wal raqiq, yani abid, shine raqiq, da bayin da kake gani. Ku duba yadda arzikin ya bunƙasa. Kun san lokacin dama masu kuɗi suke da bayi, ko sai a siya ake yi ko kuma su sayar da. To sai ce kullu ma tara, duk wani abu da kake gani a nan, min ajrik, yana daga cikin ladanka ne, aikinka ne, min al-ibli wal baqari wal ghanami wal raqiq. Faqala, sai wannan mutumin faqala, sai ce da ni, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, la tasta'zi bi, kada kai mun izgilanci mana. Ta yaya za ka ce duka wannan arzikin nawa ne? Wannan irin izgilanci ne wannan. Faƙultu, sai na ce, la asta'zi'u bika, wallahi ba izgilanci nake maka ba, wallahi ba izgilanci nake maka ba. Fa akhadhahu kullahu, da ya tabbatar cewa kayansa ne, sai ya ɗibi dukkanin komai da ya gani, min al-ibli wal baqari wal ghanami wal raqiq. Fa akhadhahu kullahu fastaqahu, sai ya jagorance su gabaki ɗaya. Falam yatruk minhu shay'an, bai bar masa ko ba abin da ya bari na arzikinsa. Falam yatruk minhu shay'an, asgarun nakira, ba abu daidai da pin ko igiyan da aka ɗaura tumakin bai bari ba. Allahumma, sai wannan bawan Allah ya ce, ya Ubangiji, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, idan na kasance na aikata wannan abin ne, idan na kasance na aikata wannan abin ne, fafruj anna ma nahnu fihi, to ka wato kubtar da mu daga cikin abin da muke ciki. Fanfarajat as-sakhratu fa kharaju yamshuna, sai dutsen ta matsa masu. Kun san mutane biyu na farko dutsen bata buɗe masu ba, Wannan da ya faɗa na uku sai ta buɗe musu gabaki ɗaya kenan, ta buɗe kaɗan ba sa iya fita. To yanzu sai suka fita gabaki ɗaya, fa kharaju yamshun, sai ga sunan sun fita suna tafiya. Allah ya kuɓutar da su daga cikin wannan bala'in da suke ciki. Wannan shine wato hadisin. To kun ji qauluhu, faɗinsa, faɗin wane ne? Faɗin manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Intalaqa thalathatu nafarin ay rahatin ay aljama'atu min thalathatin aw sab'a ila 10, mutane daga uku ko kuma bakwai zuwa 10 haka su ake ce ma nafar, rahatin. A cikin Qur'ani Allah maɗaukaki sarki ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, cikin suratul Nahl. Su qaddaru kenan, sarkin fada lokacin Annabi Salih, waɗanda suka kashe taguwar Annabi Salih, naqatullah. Kun gan mudafu mudafu ilayhi kenan. Wannan ba kowace irin taguwa ba ce, naqatullah, taguwar Allah ma sai da suka kashe ta. Kun gane? To rahatin shine nafarin, kamar yadda yake a wata ruwaya. Kun gane maganar? Ai mutane uku, mazaje guda uku. Fa'awahumul mabitu fadakhalu fi gharin, yani liyabitu fihi, sai suka shiga cikin kogo ba dan komai ba saboda su kwana a cikin kogon. Kun san walghar, abin da ake ce ma alghar huwa ma yakunu fil jabal mimma yadkhulu an-nas yabituna fihi aw yatadhallaluna fihi an ash-shamsi wa ma ashbahu dhalik. Sheikh Uthaymin rahmatullahi alai sai yake cewa abin da ake ce ma alghar shine wato ma yakunu fil jabal, abin da yake cikin dutse, mimma yadkhulu, wanda ake iya shiga, shine ake ce ma cave. Ka gane? Shine ake ce, ka same su, shine ake ce ma cave, wanda mutane ke iya shiga a ciki. Kun gane? Idan kuka je akwai caves a duwatsu, a Yankari ma akwai cave. Idan kun taba zuwa akwai cave. Kun gane? Mutanen da sukan shiga cikin cave, ko wasu sukan yi gidaje ma a cikin cave. Allah maraukakin sarki, kuma wasu ma sukan carving daga cikin duwatsun ma su yi gida. Wa tanhituna min aljibali buyuta. Mutanen Annabi Salih su ne Thamudawa. Kun gane magana na? Da Adawa. To mu je zuwa wanda mutane ke shiga idan dare ta yi masu domin su kwana a ciki, ko kuma ana tsananin rana, kusan desert ko ana sahara, sai su shiga ciki. Ya tazallaluna fihi an shamsi, za ga sun shiga cikin kogo, ko dai domin su kwana ciki, ko kuma ana tsananin rana sun shiga ciki. Shine abin da ake ce ma alghar. Kun fahimci Hausat? Wa ma ashbahu dhalik, Sheikh Uthaymeen ya ce da abin da yake kama da haka shine, abin da yake kama da haka shine idan muka tafi hadisin, idan muka tafi riwayan Imam Muslim, riwayan Imam Muslim sai ya ce bainama thalathatu nafarin yatamashawna akhadhahumul mataru. Kun gani a riwayar Imam Muslim yanzu na Imam Muslim, a riwayar Imam Muslim, Imam Muslim yana da irin wannan fa, amma a wata riwaya cikin Sahih Muslim sai ke cewa bainama thalathatu nafarin. Yanzu kun ga nafarin bi ma'ana rahatin, kun gane, jama'a na mutane, wato thalatha aw sab'a ila 10. Sai yake cewa yatamashawna akhadhahumul matar. To kun ga yanzu nan ruwa ne, ruwan sama ne yasa suka shiga cikin kogon. Kun gane magana na? To yanzu nan kun ga ko a cikin shar'in da Sheikh Uthaymeen yake cewa ma ashba'u zalika. Malamin hadisi ne na ƙarshe a babin farko. Kun gane? Fahum dakhalu hina awahum al-mabit ila hadha al-ghar, sai suka shiga cikin wannan kogon a yayin da dare ta yi masu domin su kwana ciki. Kun gan almabit, kun ga mutum ya kwana over, as in to spend the night, shine Balarabe yake cewa mabit. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su tafi yaƙin Uhud, kun gane, a isa ka ce batat yawm sabt, batat yawm sabt.
Ni na gan daidai wajen kwanaki da na je Saudi, na je daidai wajen unguwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam inda suka kwana, suka yi staying overnight ranar Asabar kafin su tafi filin Uhud, a hanyar zuwa Uhud. To kun ga almabitu shine to spend the night. Kun fahimci Hausat? So you pass the night over. Kaga mutum zai ce motel, akwai wani motel a nan, let me pass the motel, dama you pass the night over, ko ba haka bane? To shine sai suka shiga, sai ga shi nan fanhadarat, ko ba haka bane? Sai dutse ta faɗo masu. Allahu akbar. Shine ina jin Sheikh Mustapha Al-Adawi sai ke cewa wasakharatu la tanhadiru illa bi idnillah. Ai dutsen da ta faɗo masu, ai ba ta faɗowa sai da izinin Ubangiji. Kenan Allah Madaukakin Sarki ne ya ba dutse izini ta faɗo, ko ya faɗo ake cewa? Ya faɗo. Allah ne ba dutse izini ya faɗo. Saboda haka wasakhratu la tanhadiru illa bi idnillah, ko ba haka bane? Sai da umarnin Ubangiji. Namshi hatta saddat alaihim, har sai da ta rufe musu ƙofar kogon. Wannan rufe musu ƙofar da ta yi, ai ita ma wannan da ya faru, wallam taf'al dhalika illa bi idnillah. Wannan na faruwa ne bai yi as-sakhra taf'al, ko as-sakhra walam taf'al dhalika illa bi idnillah. Dutsar bata kasance ta je ta rufe masu ƙofar shiga ba sai da izinin Ubangiji. Saboda haka ba zai yiwu mina jimadat ne, non living things, ba zai yiwu dutse ta samu intelligence ɗin da har za ta je daidai ta rufe ƙofar shiga ba, illa bi iznillah, sai da izinin Ubangiji. Abinda za mu fahimta a nan kenan, saboda wani abu na wa'azi da ake so mu gane. Kun fahimci Hausat? Na'am. Walam yastati'una, kuma ba su da wato iko, ko kuma ba su iya fita daga cikin wannan, ba su iya ma matsar da wannan dutsar, li'anna sakhratun kabiratun, saboda dutsen babbar dutse ce, dutse ne. Ku gane Hausat, ni ba nufe ne, saboda haka kakku takura mu rayuwana. Fara'au, sai suka gani cewa ay yatawassalu ila Allah ta'ala bi salihi a'malihim. Sai suka gan cewa ba abin da zai kufutar da mutum da yanzu ba mu da ƙarfin da za mu iya ƙauda wannan dutsar, mu matsar da dutsar har mu iya fita, kuma zaman mu a ciki za mu iya mutuwa, ba abinci ba komai. To yanzu muna buƙatar mu fita. To sai suka gan cewa sai Allah Maɗaukaki Sarki me yanzu nan Allah ne musu ilhami yayi, Allah ne musu ilhami. Sai suka gan cewa babu mafita gare mu yanzu nan sai dai mu yi tawassuli da kyawawan ayyukanmu. Allahu akbar. Kun gane Hausat? Sai suka gan ya kamata su yi tawassuli da kyawawan ayyukansu. Shine Sheikh Suleiman Ar-Rahili, shi ma ina jin shi yana karantar da wannan hadisin, sai ke cewa al'amalu salih huwa alladhi yakunu ibtigha'a wajhi Allah. Yace ba a kiran aiki kyakkyawan aiki sai aikin da aka yi domin neman yardan Allah. Kenan babu ikhlasi, sunan shi ba aiki kyakkyawa ba. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafizahullah. Kun gane maganar? To sai suka gan babu mafita sai ta fuskar tawassuli da za su yi. Ay yatawassalu ila Allah ta'ala bi salihi a'malihim, fa dhakara ahaduhum birrahu tam bi walidayhi. Sai ɗayansu sai ambaci kyautatawa, cikakkiyar kyautatawa da yawa iyayensa, saboda wannan cikakken kyautatawa ne, kyautatawa ya kai makura. Kun gane magana na? A yayin da me A yayin da gashi iyalansa suna bukatan cin abinci, ga abin da ya mallaka shine ka ce ahlan wa mala au mala, shine me abin da ya mallaka na arziki kamar raqiq, abid, gashi bai ciyar da su ba saboda yana so iyayensa su zama sun sha laban ɗin kenan, ghabuqahuma. Kun ga fahimci maganar? To wannan matuka kenan, har gari ya waye yana riƙe da, kun gane, wato bir ne, har yana riƙe da abin shan ruwan, alqadahu, kofin da aka zuba ko kuma mazubin, har ya riƙe har gari ya waye. Kun ga matuƙar biyayya kenan. Yanzu ma kai kana nan nokin za ka yi, baba ka tashi na siyo maka Yahuza. Ni fa ba talla nake mayan Yahuza ba ba. Kuma kai gani kake dole ka tashe saboda kuɗi ka kashe ka saya musu naman. Dan me yasa za su yi bacci? Dole su tashi. Kai gana gani yanzu kai ka taimaka musu ma. Ku kalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu. Shi wannan bawan Allah sai ya tsaya, shi ne ya wahala fa ya neman masu, amma duk da haka sai ya mutunta su, ya girmama su, ya masu wannan. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu wahanan, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Can sai Allah ce, wallazi qala liwalidayya uffin lakuma ata'idanini an ukhraja wa qad khalat. Kun gani, sai Allah ya ba mu example na 'ya'ya guda biyu, ɗaya mai kyautata ma iyaye, ɗaya kuma mai ce masa uffin lakuma. Uff shine asgarin ma na magana da zaka kai baba, kai mama kin cika wannan kai, shine fa. Amma wallahi yana cikin manyan zunubai, huququl walidain. To shi wannan sai ya abin da aka ɗaura masa. To wannan abin da ya yi, kun fahimci Hausat? Wannan abin da ya ce, innahu kana abawan shaykhan kabiran, iyayensa dukansu su biyu gashi sun manyanta. Kun gane? Ga sunan dukansu su biyu sun manyanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raghiba anf, so uku Annabi yana tsine ma wannan mutumin, yana cewa wannan mutumin wane ne shi wanda Allah ya sa iyayensa biyu ko ɗaya daga cikinsu ya zama shekarunsa suka ja kuma bai samu ya shiga aljanna sanadiyarsu ba. Kun gane? To shi yasa nan kabiran kenan, shi yasa na ɗauko wancan hadisin. Wa kuntu, sai ya ce ni ban kasance ina sha ba, yani laban, ko ba haka ba ne? Qablahuma, ai al-ahl, ahalinsa da yake magana nan, mithlu zauja, matan shi, wal aulad, da 'ya'yansa, wal mal mithlu al arqa, ababen da ya mallaka na abid, na slaves, baya ciyar da su tukunna, baya ciyar da su, sai wannan, sai ya ba wa iyayensa tukunna, abin da ya yi ragowa sai ba wa iyalansa. Ya ce fana'a, fana'a, kun gan a nan da ya ce me ake kiran shi, fana'a bi ai ba'uda, ya je waje mai nisa ba don komai ba, talabu shajar yauman falam urih, ai urih a nan ma'anar shi shine lam yarja, sai ban dawo ba, shine urih. Kun gane larabcin? Falam urih, ma'anar shi shine mai lam yarja, bai dawo da wuri ba. Kun gane? Hatta nama, har sai da suka yi bacci. Kun gane magana na? Har sai da suka yi bacci. Da ya dawo sai sami iyayensa nama, dukan su biyu suna bacci.
Fa nazara, sai ya duba, sai ya tsaya yana ta nazari, yana ta dubawa, hal yaski ahlahu wa malahu qabla abawai aw yantazir hatta yastayqadha al abawan. Sai ba wa kanshi zaɓi biyu, yana ta wannan, shin al yasqi, ya shayar da iyalansa, matan shi da 'ya'yansa, ko kuma arzikinsa, ma'ana slave ɗinsa, qabla abawaihi, kafin iyayensa, aw yantazir, ko kuma ya jira, hatta yastayqadha al-abawan, ya jira har sai iyayensa dukansu su biyu sun farka daga bacci. Farajjaha thani, farajjaha thani, man thani? Wanne ne na biyu? Mal thani? Na'am, na'am, ya jira su har sai Allah yubarik fik. Yani annahu baqiya, sai ya tsaya har ya riƙe al'ina'i biyadihi, ya riƙe abin sha, mazubin a hannunsa, hatta barq alfajar, tal alfajar kenan, har sai lokacin alfijiri. Ku duba, tun daga dare har lokacin alfijiri shi bai yi bacci ba fa, yana tsaye, yana tsaye, bai yi bacci ba. Wannan ya kai wato shi yasa Sheikh Uthaymeen ya ce birra wa tam bi walidayhi, cikakkiyar kyautata ma iyayensa. Mutum yana tsaye throughout the night, yana riƙe da kofi, yana jiran iyayen saboda baya so su farka bai shayar da su ba. Saboda haka shi ya hana kansa bacci. To wannan abin da ya yi, kun fahimci maganar, sai ya roki Allah Maɗaukaki Sarki, ya yi tawassuli da shi, ma'ana in kuntu mukhlisan, ya ce idan dai na kasance mai ikhlasi na, shine mahallin shahid, fi amali, a cikin wannan aikin nawa da na yi, ya kun gani, na ce la li yuqal annani bar, bai yi ba ne mafhumul mukhalafa, ko bai yi ba ne domin a ce shi mai kyautata ma iyayensa ne, bai yi haka ba ne. Ya ce in kuntu mukhlisan, shine mafhum kuma na maganar, mafhumul wannan kalam, fi amali hadha fa'altuhu min ajlik, idan dai na yi ne domin ka ya Allah, fa farrij anna ma nahnu fi, ka wato ka kuɓutar da mu daga cikin wannan abin da muke ciki. Wa fi hadha dalilun ala al-ikhlas lillahi azza wa jalla fil amal. Wannan a ciki akwai dalili na mutum yayi ikhlasi, yayi aiki domin Allah Maɗaukaki Sarki a cikin aikinsa. Wa anna al-ikhlas alaihi midarun kabir fi qabul al-amal, yana da matsaya sosai babba wajen karɓan aikin. Babu ikhlasi ba karɓan aiki. Fataqabbala Allahu minhu hadhihi alwasila, sai Allah ya karɓi wannan hanyar da yayi na tawassuli daga gare shi. Wanfarajat as-sakhra, lakin infirajan la yastati'una al-khuruj minhu. Sai Allah ya karɓa. Da ya aka gane cewa Allah ya karɓa tawassulinsa? Sai dutsen ta dan buɗe kaɗan, amma dai budewan bata kai su yi ya fita daga cikin wannan ba. Thani, mutum na biyu a gurguje, sai ya tawassuli ila Allah azza wa jal bil iffati tamma, da cikakkiyar iffa, shine chastity, iffa wato chastity, wato kamewa. Mutum yana mai kame kansa, baya kusantan wani abu na abin kyama na aiki. Ko a ce ya wani yake shan giya, ya wani yake zina, ya wani yake bin mata. Wannan cikakkiyar kamewa daga gare shi, daga wannan. Wa zalika annahu kana lahu, wannan sai kasance yana da cousin ɗinsa. Kana ya ce wa kana yuhibbu hubban shadida ka ashaddi ma yuhibbu rijal an-nisa, tsananin so, irin soyayyen da yake kasancewa tsakanin namiji da mace. Kun gane ausat fara da an nafsiha, ai bizina, shine ai li yazni biha, talaba minha, sai ya nima daga gare ta yayi zina da ita. Walakinnaha, amma dai ita matar bata yadda ba. Wa abat, fa'allamat, sai ta ki a yi zinan da ita. Fa'allamat, sai Allah Madaukakin Sarki ya jarabce ta da me? Sai sanatun minas sinin, shine fatara, yunwa da a halin kakanika yi ta tagayyara. Ai asabaha faqrun, sai talauci Aka jarabce ta da talauci, wa hajatun, da kuma buƙata, she became a needy. Sai ta gan cewa babu mafita, ba za ta koma ga wannan cousin ɗin nata wanda ya neme ta fi zina min ajli darura. Ita ana ta tunanin necessity ne. Kusa wasu har yanzu suna zina sai su ce ai talauci ne. To amma wallahi Allah bai karɓan haka. Wannan sai ta je, amma saboda Allah ya san ba 'yar iska bace, ba mazinaciya bace, ita kuma a nata ijtihadin sai take ganin darura ne, darura ce ta kai ga haka, ba za ta koma wajen wannan cousin ɗin nata. Sai ta kai kanta. Wa hadha la yajuz, kun gane? Wa hadha la yajuz, bai halasta ba mutum yana cikin wani hali ko mace tana cikin wani hali ta ce za ta je ta yi zina. Hadha la yajuz, hadha la yajuz. Walakin hadha alladhi hasala faja'at ilayhi, amma haka dai ya faru da wannan matar, sai ta je zuwa ga wannan dan uwan nata, fa'ataha, sai ya bata dinari 120, kuɗaɗe masu yawa alaji, min ajli, saboda ta yarje masa ya yi zina da ita. Sai ya yi haka, ita kuma sai ta yarda saboda darura da tsananin buƙata da talauci da ya dame ta. Allahu akbar, Allah ya kiyashe mu, Allah ya raba mu da talauci. Falamma jalasa minha majlisur rijal min imra'atihi ala annahu yuridu an yaf'ala biha, da yayin da ya zauna da ita irin zaman da namiji yake yi da mace, ya yi zina da ita, ya sadu da ita. Kun fahimci Hausat? Qalat lahu hadhihi al-kalima al-ajiba al-azima. Allahu akbar, ku duba, Sheikh Uthaymeen ya ce sai ta gaya masa wannan maganar al'ajiba, mai ban mamaki, al'azima, mai girma, matuƙar girma. Sai ta ce: "Ittaqillah wala tafaddal khatama illa bi haqqihi." Ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe wannan marufin sai da hakkin marufin, shine ka biya kuɗin sadaki, kada ka yi zina da ni. Kaga yanzu na shi yasa ka ce wala fa hadha la yajuz, bai yiwuwa mace ta ce saboda talauci ta yi zina. Har yanzu Allah madaukakin sarki ya ɗaura mana tsoronsa, mu ji tsoronsa. Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a cikin hadisin da yake cikin Jami'a na Abu Isa at-Tirmidhi, malamai suka ce abin da yasa ake cewa jami'a a madadin a ci gaba da cewa sunan, saboda ya ɗauko sira, ya ɗauko tafsir, ya ɗauko wasu ababe ya haɗa, sai zama Jami'at Tirmidhi, Jami'ut Tirmidhi. Kun fahimci bayanin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Dharr al-Ghifari, sai ya ce: "Ittaqillaha haythu ma kunt." Duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ita yanzu nan tana cikin ɗaki da wannan zai aikata zina da ita, ita kuma ta kai kanta ne saboda darura. Sai ta ce: "Ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tafaddal khatama illa bi haqqihi, kada ka buɗe wannan marufin sai da hakkinta." Malamai, jama'a, al'umma Annabi, mu ji tsoro, wallahi mu ji tsoron Allah, musamman game da maganar zina, mu ji tsoron Allah. Kun ji wani ya da ta faɗi wannan maganar, ku ji abin da Sheikh Uthaymeen ya faɗa. Ya ce wannan maganar sai ya sanya shi sai ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, shi wanda ya so ya zina da ita. Wato illa annahu in arada hadha bil haqqi fala mani indaha, lakin kaunuhu yafudda al khatam bighairi haqqin hiya la turiduhu. Idan ya neme ta ya biya kuɗin sadaki, bata haramta kansa a wajen shi ba. Kana iya auren cousin ɗinka. Kun san hakan yana faruwa yanzu na wasu su ta zina da cousins ɗinsu saboda ana gida ɗaya, ana ganin tare aka tashi, ana ganin 'yan uwa ne, kaga suna hugging juna, kuma maharraman juna ne fa, amma ce ai she's my cousin, a ba juna hannu a yi hugging juna saboda an tashi tare. Wanda yana cikin abin da ya kamata mu lura da sosai. Kana iya auren cousin ɗinka ka biya kuɗin sadaki, amma maganar ka yi hugging cousin ɗinka mace ko ta yi hugging ɗinka kana namiji, haramun ne, haramun ne. Kamar dai an je can ne an yi hugging wata Ngozi, haka abin yake shi ba. Amma idan da zai biya kuɗin sadaki ta yadda fa, amma tun da bai biya kuɗin sadaki ba kuma ce zai zina da ita, sai ta ce ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. Akwai magana mai ban sha'awa a nan.
Sheikh Uthaymin sai ya ce, falamma qalat lahu hadhihi al-kalima allati kharajat min a'maqi qalbiha dakhalat fi a'maqi qalbihi. Yace yayin da ta faɗi wannan maganar, yana dab da ya zina da ita, sai ta ce, "Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah." Tunda wannan kalmar da ta faɗa, ita can dama ba mazinaciya ba ce, ba 'yar iska ba ce, darura ne yasa ta kai kanta wajen shi. To yanzu tunda ta faɗi wannan maganar tana mai jin tsoron Allah da gaske, maganar ta fito ne daga cikin deepest recesses, a'maq na cikin zuciyarta, ta ce, "Ittaqillah." So da yawa yanzu mutum zai ce maka ji tsoron Allah, kuma ƙarya yake, shi ma bai tsoron Allah. Shi yasa mutane ba sa tsoron Allah. Shi mai faɗa bai tsoron Allah, ta yaya za ku ji tsoron Allah? Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Ka ce a ji tsoron Allah, kai ma baka tsoron Allah. To tunda ita da gaske take ji tsoron Allah, da ta ce ka ji tsoron Allah, Sheikh Uthaymeen ya ce dakhalat fi a'maqi qalbihi, sai maganan ya shiga direct cikin zuciyar shi. Walihada qalat lahu na'am, me ake kiran shi, wa qama ana wa hiya ahabbu nas ilayhi, yani ma zalat ragabatahu ana, bai kasance ya doge yana ta neman yayi zina da ita, gashi ya samu opportunity yayi zina da ita, amma wallahi ya fi son ta fiye da kowa. Amma da ta ce ya ji tsoron Allah, maganan ya fito daga cikin zuciyarta, ta faɗa ne da gaske, sai ya ji tsoron. Ko mu ma masu wa'azi yau, masu karantarwa, billahi azim, duk wanda ya karantar da mutane ba da tsoron Allah ba, saboda neman suna ko neman abin hannunsu, su ba shi kuɗi ko kujeran hajji ko wani abu, ko a ce da shi malami ko ya burge, wallahi maganarsa ba zai tasiri a cikin zukatan mutane ba. Duk wanda ya faɗa yana tsoron Allah, billahi lazi maganarsa ya shiga cikin zukatan mutane. In dai ka faɗa ka ce a ji tsoron Allah da gaske, wallahi za ji tsoron Allah. Amma kai ka ce a ji tsoron Allah, kai baka tsoron Allah, ka ce a yi gaskiya, kai maƙaryaci. Bai yiwuwa wallahi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Saboda haka mu kiyaye sosai wannan. Da ta faɗi haka, shi kuma da ya ji tsoron Allah sai bai aikata zinan da ita ba, sai ya ce, "Ya Ubangiji," kai arziki ma da ya bata na zinari, ya riga ya bata gold fa, ku ji fa, wannan zina mai tsada kenan, gold ya bata saboda yi zina da ita. Amma da ta ce ji tsoron Allah, da tsoron Allah ya shiga jikinsa, sai ya bar mata zinarin mai, ce ya bar mata kyauta. Kuma wallahi sai ya gudu daga gare ta, bai yi zinan ba. Ya ce, "Ya Allah, idan na yi wannan aikin ne saboda tsoronka, saboda ikhlasi, na yi ne saboda neman fuskarka, ya Allah ka sa mu fitar da cikin wannan halin da muke ciki." Tsaya saboda yanayin lokaci. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu karasa wato hadisin. Daga abin da ya kamata mu gane a nan, wallahi mu yi tawassuli, mu yi aiki na gari. Ana tawassuli da kyakkyawan aiki. Shi yasa Ibn Taymiya cikin Lamiya yake cewa, ya sa'ili an madhhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma kalama muhakkikin, isma kalama muhakkikin fi qawlihi la yanfani anhu wa la yatabaddalu, hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu, wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Kagan nan Ibn Taymiyya sai yake a cikin Lamiya ɗinsa, wa mawaddatul qurba biha atawassalu, da son alqurba, su ne ahlin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albaiti, son su da shi nake tawassuli. Ashe ana tawassuli saboda son su ibada ne. To ashe ana tawassuli da kyakkyawan aiki kenan. To ina muke da kyakkyawan aiki da har in muka shiga cikin matsatsi da tsananin rayuwa da za mu iya cewa, "Ya Allah, wannan aikin da na yi ranan can, domin idan dai domin ka na ya Allah, ka fitar da ni daga cikin wannan." Wallahi idan dai muna yi domin Allah, to gashi nan duk wani halin da ka shiga, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To wannan shine, nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah maɗaukaki sarki ba mu ladan shi. Da Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ƙarasa hadisi, sai mu shiga babin tauba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.